Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu saurare, barkamu da warhaka. Wannan sanarwa ce musamman ga 'yan downloading, duba ga yadda abokanan harkar ku suke yawan tuntuɓa ta akan yadda za a samar musu da labari. Hakan ya sa muka samar da wata sauƙaƙƙiyar hanya da za ku iya samun labarai na a koda yaushe. Da haka ku tuntuɓe ni akan wannan namba da muke ɗora akan tashar nan, sai mu tattauna da ku insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa, kashi na 84. Kadda ki ce so kike ki koma gidan mutumin nan da ya gama wulaƙanta ki. Ta yi shiru bata ce komai ba. A'a, Faruk bai mata komai ba. Ai da ya ci amanata da yanzu shine alhaki zai riƙa bibiya ba ita ba. Cewar yayanta, sannan ya ƙara da faɗin, kar ma ki ce zaki kuskura ki tunkari wani da wannan maganar. Ta ya zaki buɗe ido yanzu ki ce kina son ki koma gidansa saboda yayi kuɗi ko? Bayan can da kika murje ido kika ce ba kya buƙatar zama da shi saboda talauci. Tashi tai tana turo baki gaba alamar magana bata mata daɗi ba, ta nufi ɗakin su. Daga Umma har yayan nata kallo suka bi ta da shi. Takaici ya hana Umma cewa komai. Da tunani kala-kala ta kwana a ranta. Na yadda Faruk zai yi mu'amalar zamantakewa aure da amarya, ita kuma tana nan a gidansu. Ta ɗaya ɓangaren kuma tana tunanin yadda za ta bullo al'amarin ta haddasa musu fitina a cikin gida, ta hana su zaman lafiya, da kuma hanyar da za ta bi ta koma gidan Faruk, ta yadda za a kwashi roman demokaradiyya da ita. Washe gari ta shirya da wuri saboda zuwa asibiti da take sanyi, domin zawon da take ya matsa mata, sai haifar mata da rama yake, ga ciwon jikin da ke damunta. Shiga ta yi ta mutunci, ta ɗauki jakarta da wayarta, sannan ta fito tana faɗa Umma da ke shirya abin karyawa cewa za ta je asibiti. Umma ta kalle ta sama da ƙasa, sannan ta kira ƙanwata ta ce ta raka ta, domin a yanzu bata yarda da ita ba. Gani take kamar gurin Faruk za ta je ko mamansa. A dole ƙanwata ta fasa zuwa makaranta a ranar ta raka ta asibiti. Bayan ta samu ganin likita ne ta faɗa masa dukkanin wani abu da ke damunta. Sai ya rubuta mata awon jini da fitsari, sannan ya ɗora ta akan wani magani kamun washe gari da za ta data kawo masa sakamakon gwajin nata. Sai da ta fara zuwa gurin ɗaukar jini, sai suka faɗa mata cewar gobe ne za ta zo da sassafe kafin ta ci komai, sannan za su ɗauki jinin nata. Sannan ta siyi robar fitsari ta kawo musu fitsarinta na farko wanda za ta fara yi bayan ta tashi daga bacci. A tare suka dawo da ƙanwarta gida. Washe gari ma sai da Umma ta sa ƙanwata ta sake raka ta, har aka ɗauki jinin nata, sannan ta miƙa musu fitsarin. Sai suka faɗa mata ko ƙarfe nawa za ta dawo ta karɓa. Cikin asibitin ta dawo ta zauna suna ta hira da ƙanwarta har lokacin ya cika, sannan ta je ta karɓa. Sai dai ɗakin ganin mara lafiyan ba wancan likitan na farko ta tarar ba, wani ne daban yana duba marasa lafiya. Sai da ta yi masa bayani sannan ta miƙa mai takardar awon da kuma takardar maganin da aka rubuta mata. Ya daɗe yana kallon takardar sannan ya kalle ta. Kin taɓa aure? Eh, na taɓa. Kin daɗe da yin auren? Kina tare da mijin naki ko kun rabu? Eh, mun rabu. Mutuwa ye ko kuma yana raye? Gabanta ya soma faɗuwa ganin likitan yana mata tambayoyi. Lafiya likita? Lafiya ƙalau, kawai ki amsa min. Yana da rai. Kuma lafiyarsa ƙalau? A'a, gaskiya ba shi da lafiya. Ta faɗa ne kawai saboda jin abin da likitan zai faɗa, domin hankalinta ya ƙara tashi. Kin san abin da yake damun shi? A'a, bai taɓa faɗa min ba. Gashi har mun rabu. Ok. Yanzu zan rubuta miki wani gwajin. Ki tafi kai tsaye ɗakin gwaje-gwajen masu cutar HIV. Za su miki wannan gwajin. Babba ne don su tabbatar da abin da yake damunki. Sai ta ɗora hannu a kai tana zaro ido. Dakto, HIV fa ka ce? Na shiga uku, na lalace. Rayuwata ta ƙare. Sai ya yi ƙoƙarin kwantar mata da hankali. No, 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 ba mu tabbatar ba tukunna fa, har sai idan kin yi wannan gwajin. Kuma ko da ya tabbata shi ɗin ne, za mu ɗora ki akan magani. Za ki yi rayuwarki ki samu lafiya fiye ma da waɗanda ba su da shi. Ki kwantar da hankalinki. HIV ba yana nufin ƙarshen rayuwa ba ne. An ƙi a kwantar da hankalin, don ciwon ba a jikinka yake ba, ai dole ka ce in kwantar da hankali. Ina kwanciyar hankali ga wanda rayuwarsa ta ƙare? Wayyo Allah ni Rafi'atu. Ta fashe da kuka, sai kuma ta yi saurin share hawayenta ta fito kamar mahaukaciya, ta fice fu. Ƙanwata ma sai da ta haɗa da gudu sannan ta cin mata. Anti Rafi'a, lafiya? Ba lafiya ba, ba lafiya. Ta faɗa tana kuka, kamar kuma wadda ta tuno wani abu, sai ta share hawayen da ke zubo mata. Sun ce wai ɗan Kano mana ya kama ni, wai sai an yi min aiki idan ban warke ba. To ina lafiya take a nan? Ta sake fashewa da kuka tana ɗora hannu a kai. Wayyo Allah, na shiga uku, rayuwata ta zo ƙarshe. A cikin satin kusan asibiti huɗu ta je ana mata gwaji yana ba da sakamako iri ɗaya.
Cewar tana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. A lokacin ne Rafi'a ta samu kanta a cikin tashin hankali wanda ya amsa sunansa tashin hankali. Da kukanta ta isa gidan Ramli, tana shiga ta rufe ta da bakar addu'a da tsinuwa. Kin kai ni kin baro, dama abokin mutuwa kike nema kuma kin samu. Ramli, kin gama da rayuwata, ba zan taɓa yafe miki ba. Allah ya isa tsakanina da ke, macuciya azzalima. Ko a lahira wuta ke daban ce Ramli. Magajiyar karuwai da ƙuruciyarki, kin ɓata rayuwarki, kin ɓata tawa. Ramli dai sai kallanta take, a tunaninta Baturiya na mata masifa ne saboda fasa aurenta da Alƙasim yayi. Haba Baturiya, ya kike wannan harguwar kamar biki san inda na fito ba? Da a ce ban san inda kika fito ba, da yanzu ina nan cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Amma saboda na san ki, kin fitine ni, kin fitini rayuwata, kin jefa ni a bala'i da masifa. Wai me ya faru ne? Ramli ta tambaya a tsawace. A sanadiyar ki na kwaso kaina bakar cutar da bata da magani. HIV, HIV Ramli, saboda muguwar hanya da turbar da kika dora ni. Ramli ta bushe da dariya. Wai da ma biki shirya kwasar HIV ba kika fito bariki? Ai na ɗauka ma wani babban abin ne da na ga kina ta wannan hayaniyar. To kwantar da hankalinki, ni da ke dukkan warja ce. Dama duk wanda ya fito bariki ai ya buɗe mata hanyar shiga ne. Barikin uwarki? Ke kika lalata ni, kika ɗora ni a muguwar hanya mara kyau, tsinanniya. Allah ba zan taɓa yafe miki ba. Haba Rafi'a, ai kowa ya ga zabuwa da zanenta ya ganta. Dama can ke kika nema, ba wai ni na lalata ki ba. Kuma kuɗi kike so Baturiya. Su kuma masu ba da kuɗin nan suna son abin kuɗi. Sai kuka yi canje. To me kuma na ganin laifin juna a ciki? Taimakekeniya fa kuka yi. Ki ba su su baki. Ni kuma kika taimaka min na samu kuɗi. Kuma ni ma da kike gani na haka ina ɗauke da cutar nan fa. Kawai dai bana wasa da shan magani ne, shi yasa kika ganni haka. Amma biki taɓa faɗa min ba, da ba zan biye miki ba sheɗaniya. Da ba zan bari ki halaka ni ba. Kin bar gidan iyayenki kin dawo nan, kin lalata min tawa rayuwar. Baturiya ta faɗa cikin kuka tana nuna Ramli. Ai ni na kuna bana jin ƙauri. Tun farkon fari ya kamata ki san da cutar, amma mugun son kuɗin ki ya rufe miki ido. Ƙara ni ai, ban taɓa aure ba, balle na aje yaran da za su yi baƙin ciki da abin da na aikata nan gaba. Kuma ban aikata zina da aure na ba. Kefa, duk kin haɗa. Har cikin sunna kika zubar saboda son kuɗi, kuma da cikin kika aikata zina. Allah ya tsare bawan Allah mijinki, bai da haƙƙinki, shi yasa ya rabu da ke tun kafin ki makala masa cuta. Wato kenan kin san mutanen da nake mu'amala da su suna ɗauke da cutar, amma kika ƙyale ni saboda kin zama azalima macuciya. A'a, kuɗi fa kike so. Dama alajinki na farko ai likita ɗaya yake ba mu magani ni da shi, don ba ma shiga asibiti balle a gane mu. Ni baki ma faɗa min yadda aka kika gano kina ɗauke da cutar ba, sai masifa kike ta faman min. Ke, mutane da yawa yanzu da zaki bincika suna ɗauke da cutar nan. Ba wani abu ba ne in dai zaki tsare shan magani. Tunda kowa ya san rariya ai ya san za ta zub da ruwa. Tsabar bakin ciki da takaici Baturiya bata sake ce mata komai ba, ta juya ta fita waje hawaye na sauko mata. Tana isa gida ta shige cikin ɗakinsa ta fashe da kuka, tana jin kamar ta kashe kanta ta huta. Kukanta ne sa Umma ta shigo ɗakin da sauri tana tambaya ta abin da yake faruwa. Umma, ina son na koma gidan tsohon mijina. Ina son na koma gidan Faruk na kula da ɗana. Na yi nadama abin da na yi masa. Wallahi duk abin da na faɗa ƙarya nake masa Umma. Don Allah Umma ki duk yadda zaki na koma gidan mijina. Ina son Faruk Umma. Ki taimaka min don Allah. Wani irin kuka take na fita hankali tana riƙo Umma. Umma kam sai kallonta take tana mamaki ikon Allah. A tunaninta wani asirin Faruk ya mata ta haukace haka tana wannan abu. Wataƙila ma shi yasa ta fasa auren Alƙasim. Wani irin zillo Baturiya take tana jin kamar ta dawo da aurenta da ƙarfi ita da Faruk. A yanzu ta san ba ta da wata mafita kamar ta lallaɓa ta koma gidansa. Ko da zai gane cewar tana da cutar ta riga ta shafa masa, dole ta rayu ita da shi a haka. Sai a yanzu take bakin ciki da nadama zubar da cikinsa da ta yi, wataƙila da ya dubi 'ya'yanta ya dawo da ita. Talba. Ashe ka tare. Talba ya kalle shi sai dai bai ce masa komai ba. Ali ya murmushi ya zauna a kujerar da ke ofis ɗin. Har yanzu zuciyarka na raya maka ina son Laila? Idan ta raya maka hakan, bata maka ƙarya ba. Tabbas ina ƙaunar Laila. Sai dai ba irin son da kake mata ba. So na ‘yan uwantaka, na aboki da aboki, kuma na yaya da ƙanwa. Talba, saboda kai na san Laila, da babu kai da wataƙila ko sunanta ba zan sani ba. Shaƙuwar da ke tsakanina da ita, kai ka assasa ta, saboda sasancin da nake yawan muku. Ita kanta ta shaƙu da ni ne saboda kai. Idan har kana ganin na zurfafa akan abin da nake, kai ka ba da dama Talba. Har abada ba zan iya auren Laila ba, ko da ko ba ka raye. Amma tabbas ina tausayinta, kuma ina son farin cikinta. Ba zan taɓa lalata alaƙata da kai ba saboda mace. Amma ka bani mamaki, ta yadda ka tare da matarka yau kusan wata ɗaya, Amma baka faɗa min ba. Na so na ƙyale na ba magana a yadda ka tsara ta, kuma ka so ta tafi. Amma sai na ji ba zan iya ba. Duk da haka ina maka fatan alkhairi a cikin aurenka. Allah ya ba ku zaman lafiya. Har ya gama faɗa abin da zai faɗa ya fice, Talba bai ce da shi uffan ba. Fitarsa ofis ɗin da kamar minti 40, Talba ya gama abin da zai a ofis ɗin ya nufi gidansa. Sai dai bai isa ba, sai da ya tsaya siya mata kayan kwaɗayi a hanya. Wanda ya danna mai gadin ya buɗe masa gate, ya shiga ciki. Ya buɗe motar ya fito riƙe da leda da ya mata siyayya, sannan ya isa gurin ƙofa ya ƙwanƙwasa. Babu jimawa ta buɗe masa, tana sanye da wando da riga na Turkish, kanta ba ɗan kwali, ta ɗaure gashin ta gwanin sha'awa. Ƙamshin turaren wuta ne abin da ya fara masa lale marhabin, sai kuma sanyin AC da kuma Aminatu da ta rungume shi tana masa sani da zuwa. "Kin yi kyau, shalele na," ya faɗa yana ƙare mata kallo. Sai ta murmusa ta miƙa hannu ta riƙe leda hannunsa, shi kuma ya miƙo hannunsa ya dafa ta, yana shafa bayanta zuwa mazaunanta. "Me kike dafawa?" "Doya." "Wow, kamar kin san ina kwaɗayin doya yau." "Da gaske?" Ta faɗa bayan ta ajiye leda hannunta akan kujera, ta jiyo ta saka hannayenta duka biyu ta rungumo wuyansa. "Mm," ya faɗa yana sumbatar ƙirjinta. Sai ta sake shi tana ƙoƙarin juyawa, ya riƙe ta yana shafa shape ɗinta, yana sumbatar wuyanta. Kamin ya juyo da ita ya haɗe bakinsa da nata. Rayuwa ta zama musu mai sauƙi. Idan yana cikin gidansa har manta yake da yana da wata damuwa. Kamar yadda ita ma yake mantar da ita duk wata damuwa tata, yana faranta mata rai. Idan yana gida tana jikinsa, idan baya gida suna tare da juna a waya. Sai da ta yi wata 5 a gidan sannan ya samo wadda za ta riƙa koya mata karatun boko. A lokacin tana da ƙaramin cikin ta ɗan wata 3 da Talba ke tattali kamar zai cinye. Bayan wata 9. Dandazon mutane ne suka cika bakin kotun, ciki har da 'yan jarida, 'yan uwan baba, da wasu daga dangin Daɗi da Momi, wasu a cikin kotun wasu a waje, suna sauraron hukuncin da za a yanke wa Laila da Madina, tare da mutanen da suka aikata wannan mummunar ta'asar tare a zaman kotu na ƙarshe da za a yi. Shari'ar Laila ce ta farko da aka fara yi, sai da alƙali ya bawa duka lauyoyi damar magana, idan da mai ƙarin bayani kowa ya maganarsa. Lauyan Laila ya roƙi alfarmar kotu ta yi ma Laila sassauci ta hanyar biyan diyyar baba, duba da akan kuskure ta aikata abin da ta aikata, kuma ta amsa laifinta ba tare da ta wahalar da kotu ba. Alƙali ya karanta dokoki da kuma hukuncin dokar kisa da criminal court ta tanadar wanda ya aikata kisan kai. Akan wannan hukunci, kotu ta yanke wa Laila Ma'azu Shinkafa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Wani irin ihu Laila ta yi ta zube a ƙasa, tana hargagi da kuka mara misaltuwa. Dadi ya saurin yin ƙasa da kansa, hawaye yana zubo masa. Momi kuma ta fashe da kuka ta ɗora hannu a kai. La ilaha illallahu Muhammadar Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Talba ma sai da hawaye suka zubo masa. Kabir ya miƙe tsaye yana kallon alƙali cike da tashin hankali. Amal kan bata san lokacin da ta bar inda take zaune ba, ta nufi inda Laila take tana wani irin kuka domin gani take kamar a lokacin za a kashe ta. Sai dai kamun ta ƙarasa gandirbobi sun riƙe ta, wasu kuma suka tashi Laila ta miƙe tsaye, tana zubewa suna ƙara ɗaga ta. Sai kiran Daɗi take. "Dadi! Dadi! Dadi! Mommy! Mommy! Talba! Kabir! Wayo Allah! Wayo! Allah na tuba ka yafe mun! Wayo Allah na! Kashe ni za a yi! Dadi! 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 Kar ka ba su su tafi da ni! Ba dawowa zan yi ba! Babu wanda zai sake gani na! Ba zan sake ganin kowa ba!" Haka ta yi ta ihu. Wani irin kuka take na tashin hankali da taɓa zukata. Kusan duk wanda yake kotun sai da ya hawaye, shi kansa alƙalin sai da abin ya taɓa masa zuciya. Zubewa take gandirobobin nan suna ƙara ɗaga ta. Alima kuka yake sosai, yana jin kamar a ce akwai wani abu da zai iya yi. Can ta samu sa'a ta fusge kanta ta rugo da gudu ta rungume Daɗi. Sai ya fashe da kuka ya rungume ta sosai. Momi ma ta miƙe tsaye da sauri ta rungume ta ta baya tana kuka. "Dadi, kar ka banni, Momi ki taimaka min, kar ku banni." Da ƙarfi suka ɓamɓare ta daga jikin Daɗi da Momi da ke ta ihu a cikin kotun. Da ƙyar aka fito da ita, Amal kuka, Kabir kuka, Talba kuka, Dadi kuka. Momi kam ana kawowa bakin ƙofar kotun ta silale ta faɗi. Sai da aka ɗauke ta zuwa asibiti. Laila kuma aka wuce da ita gidan yari. Madina ma an yanke mata hukuncin shekara 10 a gidan yari kamar yadda dokar ƙasa ta tanadar wanda ya aikata kidnapping. Alfa aka yanke musu hukuncin kisa ta hanyar harbi da bindiga tare da yaransa. Daga asibitin Talba gida ya wuce gurin matarsa. Don cikin mota yake ta hawaye har ya isa gida. Aminatu na ganinsa ta san mijinta yana cikin damuwa. Kamin ta ce komai sai ya rungume ta ya fashe da kuka. Ko da a ce bai taɓa sanin Laila ba aka yanke mata wannan hukuncin, dole ya tausaya mata, balle kuma har sun rayu tare ita da shi.
Kin yi sa'a Aminatu, ƙaddara ki mai sauƙi ce. Idan kika ƙaddara wasu sai ki gode wa Allah. Ya faɗa yana shafa fuskarta. An yanke wa Laila hukuncin kisa ta hanyar rataya. Wani irin sanyi jikinta yayi, take hawaye kawo idanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kashe ta za a yi? Ya ɗaga mata kai alamar e. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta, tausayin Laila ya cika mata zuciya. Ita da shi sai suka koma kamar mara lafiya. Ta kasa ce masa komai. Shi kam yana shiga ɗakinsa sai bacci ya gaba da shi. Sai da ta gama komai sannan ta zo gabansa ta zauna. Ta kai hannunta tana shafa kansa, ɗaya hannunta kuma yana kan cikinta. A hankali ya buɗe idonsa ya tashi zaune yana kallonta. Damuwa ce ƙarara akan fuskarta. Idonta ya yi ja sosai ya kumbura, alamar ta yi kuka sosai. Zan tambaye ka wani abu. Ya kalle ta. Menene burin Laila na ƙarshe a duniyan nan? Talba ya shiru yana nazari, sannan ya sake kallonta. Ban sani ba. Aurenka, ta faɗa wani sabon kukan na zo mata. Sai ta miƙa hannunta ta riƙe hannunsa ta matsa sosai a cikin nata. Don Allah ka cika mata wannan burin. Ka aure ta koda na rana ɗaya ne. Ka rungume ta ka faɗa mata kana ƙaunarta. Ka cika mata wannan burin kafin ta koma ga mahaliccinta. Don Allah Talba, ka yi min wannan saboda ni da abin da za mu haifa. Ta ɗora hannunsa akan cikinta ɗan wata 6. Sai ya ɗaga mata kai, kana ya kwantar akan cinyarta. Hawaye yana sauko mata suna ɗiga akan fuskarsa. Washe garin ranar da aka yi haka, ya samu Daɗi da zancen, kuma Daɗi ya bashi goyon baya. Aka tara 'yan mutane aka ɗaura aurensa ba tare da sanin Laila ba. Sannan Daɗi ya kira lauyanta ya zo har gida suka tafi tare da shi da Daɗi da Alhaji Tukur abokin Daɗi, domin har lokacin Momi tana asibiti. Ba su sha wahala ganin ta ba, kasancewar suna tare da lauyanta ne. Talba na tsaye har ta gama gaisawa da su Daɗi da Alhaji Tukur. Laila na zaune kanta na ƙasa, ta ƙi yarda ta kalli kowa har lokacin hawaye take. Zuciyarta har wani zafi take saboda baƙin ciki. A gaban Talba Daɗi da Alhaji Tukur suka yi ta bata magana suna ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Har suka yi suka gama sannan ya zauna daga shi sai ita, yana kallon ta hawaye yana sauko masa. Na sani wannan ba abu ne mai sauƙi ba Laila. Sai kuma ya kasa ƙarasa saboda kuka. Ya miƙa hannunsa ya riƙo hannunta ya saka a gefen fuskarsa. I'm sorry. Sai ya miƙe tsaye ya miƙar da ita, ya zagaya gefen da take ya rungume ta. Na san burinki na ƙarshe Laila. Aure na, an ɗaura mana aure da ke yau. A take ta fashe da kuka mai ƙarfi, shi kuma ya rungume ta. Ina ƙaunar ki sosai, ina son ki Laila. Ka yafe min Talba, ka yafe min duk abin da na yi maka. Don Allah ka yafe min. Kuɗi da ‘yan uwa ba su min amfanin komai ba. Mummunan halina ya kai ni ga halaka. Talba ya rungume ta sosai. Ya isa Laila, ƙaddara ki ce a haka, and I love you so much. Ya ɗago ta jikinsa ya haɗe bakinsa da nata, sannan ya cire ya jingina goshinsa a nata. Ita da shi suna mai da numfashi, sai gashi tana murmushi. Na yi farin ciki, na yi murna zan tashi da aurenka a lahira. Zan zama cikin matanka na aljanna. Ni kuma zan jira ki har zuwa aljanna insha Allah. Ina son ki Laila, ina matuƙar son ki. Ina Momi, tana lafiya? Tana asibiti. Don Allah ka kula da ita, ka kula min da ita da kyau. Da Amal. Duk wani abu da ka san ba shi da kyau da kake hana ni na aikata, ka ci gaba da hana Amal. Sai ya girgiza mata kai, sannan ya sumbaci hannayenta. Duk wanda ka san na taɓa mu'amala da shi ka roƙa min shi ya yafe min. Ni na yafe wa kowa. Kuma don Allah ka gina min masallaci babba. Ka roƙa min Allah ya yafe min. Zan yi Laila, zan yi. Ina son ki, kin san da hakan ko? Yanzu na sani. Ya sake hannunta bayan ya sumbaci hannun, saboda security da yake ta faɗin lokaci ya yi. Sai ta riƙe masa hannu, ya sake rungume ta. Ka ɗan tsaya da ni a nan, na gaji. Da kyar ta bar shi ya tafi, tana kuka shi ma yana kuka suka rabu. A ranar Laila ta raina kanta. Tarin dukiya da sutura da dangi da iko ba su ƙwace ta a gaban alƙalin duniya ba. Idan kuma ta tuna cewar za ta goge laifinta ne har a gurin Allah, sai ranta ya sanyi. Ranar da za a zarta mata da hukunci aka fito da ita, duka dangi suna nan. Sai da ta yi magana da kowa, ta nemi yafiyar kowa, ta rungumi Kabir, Talba, Amal, Momi da Dadi. Sannan ta shiga mota aka wuce da ita, tana kallon 'yan uwanta ta bar nan duniyar. Tafiyar da ba a dawo da ita ba kenan sai gawarta. Addu'a sosai aka yi mata, kuma ta samu jama'a sosai, saboda mutuwar tata ta zama darasi a gurin mutane da dama, musamman masu rayuwa irin tata. Allah ga ‘yata nan ta dawo gare ka, Allah ka yafe mata, ka karɓi baƙuncinta, ka sa mutuwa ta zama hutu a gare ta, kuma ka karɓi tubarta, Annabi ya san da zuwanta.
Shi ne abin da Daɗi yake ta faɗa har aka kai ta gidanta na gaskiya, bayan an yi mata sutura an mata sallah. Kusan wata 2 Momi ta yi asibiti bayan rasuwar Laila, sannan aka sallamo ta bayan ta fawwala a Allah komai. Baturiya. Sai da Umma ta sa ta a gaba da tambaya, sannan ta faɗa Umman gaskiyar komai, da kuma turbar da Ramli ta ɗora ta, da irin cin amana da ta yi wa Faruk. A lokacin ana ta shirye-shiryen auren Fahad da Amal, da kuma Kabir da Ruƙayya, da za a haɗe a yi lokaci ɗaya. Faruk kuma matarsa Ramla tana dab da haihuwa. Ba ƙaramin baƙin ciki da kunya Umma ta ji ba na cewar ‘yarta ce ba ta da gaskiya, domin ita ma ta yi ma Faruk rashin mutunci da rashin kyautatawa. Hankalinta bai ƙara tashi ba sai da ta fahimci ‘yarta na ɗauke da cutar nan mai karya garkuwar jiki. Ita kanta Baturiya a lokacin ne ta gane rayuwarta ta ƙare, domin Faruk ɗin da ta so koma ya mata nisa har abada. Duk hanyar da za ta biya kula ta tabi, amma ba ta yi nasara ba. Har Sultan da ke gurin mama kasancewar ya bar mata shi ya zauna a gurinta. Ta bi ta bi ta hanyar maman, amma babu wani alamun nasara. Bayan waɗansu shekaru. A hankali ake yaye ƙyallen da aka rufe wani ɗan ƙaramin asusun tallafa 'yan gudun hijira da marayu, da Aminatu ta ƙaddamar tare da yayanta Bashir. Sai kowa ya ware hannu ana taɓa musu, 'yan jarida na ɗauka. Babban ɗakin taro ne mai ɗauke da mutane kusan 500. Faruk da Ramla suna zaune a teburinsu. Faruk na riƙe da Nimra, Ramla kuma tana riƙe da Namra, 'yan biyunsu na biyu da suka haifa. Rukayya da Kabir a tebur ɗaya, riƙe da ɗansa Abulkair, yayin da Amal da Fahad suke zaune a waje ɗaya da yaronsa Affan, sai tsohon cikin da ke jikinta. Momi da Daɗi kuma suna zaune daga gaba, rungume da Little Laila, wato 'yar Aminatu ta farko, sai yaron cikin da ke jikinta yanzu. Sai da Talba ya gabatar da jawabin godiya ga mahalarta taron, sannan Aminatu ta kaddamar da asusun tallafi na naira miliyan 10. Kana ta ɗora da jawabinta na dalilin son tallafa 'yan gudun hijira da marayu a cikin harshen Turanci. Kusan duk manyan baƙin da Talba da Daɗi suka gayyato, sai da suka ba da nasu tallafin har da Daɗi da Momi. Sannan aka tashi taron bayan an ci an sha kowa yana hamdala. Ni ma na ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da fatan Allah ya datar da mu, ya tsere da mu daga aikin da na sani, kuma ya tsare mu daga sharrin 'yan bindiga. Duka duka da haka nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.